Gari ya waye.
Jama'a maza da mata, barkan mu da shigowa cikin wani sabon shiri, Sabo a Leda na Gari Ya Waye. A gefe na na hannun hagu akwai Naomi, daga can tsallaken kuma akwai Fati mai girke-girke. Amma kafin mu karkata zuwa gare ku, kar ku manta wannan shiri na musamman muna kawo muku abin da shafi mental health. Kuma a wannan zango, a wannan rana, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, akwai shirin nan na mental health wanda za mu yi hira da babban likita, wanda na san da cewa za mu yi amfana kuma za ku amfana. Nana, barka da shigowa.
Barkanka da shigowa. Na so introduction ɗinka a ɓangaren ka na hagu.
Na a hagun, daman hagu.
Ne yanzu in ka tashi, ka san sai a ce second left.
Okay.
Fatima, in ka tashi First left.
First left. Nana.
Second left. Ai so nake kai translating ɗin da Hausa.
Hagun farko.
Okay.
Ko kuma
No, it's okay, it's okay. I want to be sure ne kada zuwa ka.
The Hausa is just is confusing. The aiki ya kuma.
It is actually. Barkanka da shigowa, ya gida?
Barka dai, Barka dai.
Wato gaskiya na ji daɗin hira kulja, na ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda a kusan muna maganan a shi wannan mental health ɗin, abubuwan da muke na yau da kullum ne. Walau al'ummar da muke ciki, wajen aiki ne, zamantakewa, aure, shi idan ba a yi shi yadda ya kamata ba, ba ka kai zuciyarka nesa ba, shi ne zaka iya samun issues ɗin damuwa.
Kwarai da gaske. Kwarai da
To gaskiya na ji daɗi da kuka magana akan community issues wanda da zai iya faruwa tsakanin yes, zai iya shafar.
Tasirin da al'umma suke yi ƙwarai da gaske.
Amma kuma Abba, akwai wani abu babba ne nake so mu ƙara duba, ban sani ba ko za ku ƙara shiga dai a yi wannan duban.
Kamar me kenan?
Kamar unemployment, rashin aiki. Ai ina ganin kamar in
Kin san da ke burge ni, Nana?
No.
Lokacin normally ko kowa yana tunanin shi, yana tunanin shi, yana tunanin, amma ke kina yin wani tunani na daban, sai ki tafi inda ma ba a taɓa tunanin zaki je ba.
Are you trying to, a yanzu kana prison ina
Ina son ƙara miki katan kai ne, kin gane?
A katan kai na zan sa kanke da zai mun nauyi ai da wuya na. Wata ka gane, so gaskiya za mu ce rashin aiki da matasa musamman suke faɗa a cikin wannan ma, to kullum ba aikin yi, kana zaune, tunani zai iya ja maka.
Kwarai da gaske. Shi ma Kwarai da gaske, ga graduates nan muna da su ta ko ina, an gama makaranta da sauransu da sauransu. Ba mu san me Fati za ta faɗa akan haka ba.
Gaskiya kan Fatima ba ai ta sani, ai shi yasa muke jan hankali, especially ma mata ma, ai akwai abubuwan da za su iya yi yanzu, kuma girke girken da suke yi, ai za su iya neman kuɗi. Fatima, me zaki ci game da haka?
Kwarai da gaske.
Kin san kafin na tufa albarkacin baki na, da kuka ɗauko kuka buɗe shirin nan da maganar mental health, sai na tuna wani abu. Wato wani albishir da zan ƙare wa kaina da ku da masu kallo gaba ɗaya. A ɓangaren abinci fa, akwai abubuwan da idan kana ci yana ƙara shi ma saka kamar annashuwa da farin ciki.
Kaga Fatima ko ita ta ɓangaren ta girki kenan.
Kaza.
Sosai ma, ƙwarai da gaske.
Kamar abin da yake yau?
No, ba wai abin da zan yi ba. Kaza tana ƙara annashuwa da farin ciki, ba wai dan ina so ba. Like wannan bincike ne ya nuna cin
Gaskiya.
Ɗanya?
kaza ba.
A wanda dai aka soya ko aka dafa.
Haba, sai an sarrafa ta.
Eh, gaskiya.
Kai kanka ka san kana ganin ta, ka san ranka zai yi fari.
Kina da ita?
Wato kuma ka san Kusan a dama ai za a nema. Ai ko babu za a nema.
Ko na ita ba zan baka ba.
Abba, ka san gaskiya mafi akasari mukan cewa a matasa akwai hanyoyin da za su iya bi idan white collar job bai zuwa, ka nemi blue collar job, ka zama CEO ɗin kanka ma, nemi wani abu fara yi.
Bai samu ba, ƙwarai da gaske. Ko ka zama red ko ka nema red collar job ko black Blue ake?
A no, a bashi dai a blue. A no, blue yanzu ake yi. Ba a samu red ba.
A to in blue ɗin yayi yawa sai a koma red ko a koma green da sauransu.
A no, yanzu dai a bashi dai a blue ɗin. Eh, ka gane, you can be a CEO na karan kanka, buɗe wani abu ka fara yi, daga nan zaka manta da wasu abubuwa.
Kwarai da gaske. Ko ka koyi aikin hannu.
Exactly.
Handwork.
Kai ma sai ka fara ɗebo mutane kana ba su aiki.
Haka sai ka zama ogan kanka, maimakon ka ce kawai kai ka zauna a kai sai aikin wani ma kiga sai ya zaɓi albashin da za a bashi.
Telling you.
Shi albashi in bai kai na 400,000 ba, 300,000.
Abba, ka ga laifin su, ka ga laifin su.
Na ga laifinsu.
Ya je ya yi karatu, ya bata kuɗi, kuma ka ga income, kuma ina ganin kamar yadda ma ake koya mana a makaranta, kana gama makaranta da ana sa maka rai zaka samu aiki a gidan a wani oil company ko kuma a kaza.
Gaskiya na ga laifinsu. Ni a gani na, Naomi, wannan duk imaginations ne. In ka tsaya kawai kai facing reality na rayuwar da yake ciki yanzu, degree is the new normal.
Gaskiya it is.
Kowa kusan zaka ga yana da ita, ko ba gaskiya ba? So amma abin da zaka kai kamata ka duba cewa ga masu graduates din sun fi ayyukan yin yawa, ko ba gaskiya ba?
Sosai.
To me za ka yi ka fita daban, ko ba gaskiya ba? Idan ka zama ka gama makarantar nan da sauransu, ayyukan nan ba samuwa suke yi ba. Wani lokacin ma sai ka biya kuɗi before a baka aiki, ko ba gaskiya ba?
Sosai ma, ƙwarai da gaske.
Abin da ya kamata shine ka nemi hanyar da za ka rufa ma kanka asiri, ka koyi wasu ayyuka. Amma ki ga mutum ma wai shi aikin 100 ma 100,000 a wata wai ya yi kaɗan.
Yana ganin kamar ya wuce.
Ni ina son sai daga 300 zan fara, saboda ina son in fara da GLK Benz, ina son in auri mata.
Ka musu talla.
Imaginations.
Amma kuma ka san wani abu da nake sa rai matasa kuma yanzu zaka ga an fara fitowa daga wannan shackles ɗin. Yanzu zaka ga an fara rejecting kamar white collar job ɗin ma, yanzu kowa ya koma blue collar job. Kowa yanzu yana neman ta hanyar da zai zama shi ma ya zama CEO, yana ɗaukan mutane ta ƙarƙashi yana ba su aiki. So kaga with this baka da lokacin tunanin ma haka samu
Ah, akwai akwai masu taurin kai
Ban dan katse ku ba ko kin san wannan gabar ko abin da kawai ma zan iya cewa zan ƙara shi ne, ko da ka yi karatu to ka sa wadatar zuci, kuma kanta sana'a ka raina, shine kawai magana.
damuwa. shine Kawai. To mu ba Fatima da ina ga ya baki na ya bushe, kuma ka san an ce ka dinga cin abinci da zai dinga dan taimaka maka.
Ni ma nawa ya bushe. Kwarai da gaske, za ta bamu.
Fatima, ya ka shirya? Ni da Abba.
Yau egg lollipop zami.
Eh.
Kwai ne zamu sarrafa shi, in aka gama shi zaki gan shi kamar kin san da alawar lollipop, to kamar haka zaki gan shi.
Da ki sa tsinke kuma?
Sosai.
Ina ruwanka da aka ce maka lollipop, ka jira
Shi ma na ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa ko?
Sosai.
Masha Allah.
To masu kallo, bara mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na kiwon lafiya na musamman, inda za mu kasance tare da Abba da kuma babban bakonmu na wannan lokaci. Idan kun shirya, ku matsa gaban akwatunan talabijin ku domin mu ma a shirye muke. Yanzu nan kuma za mu kawo muku shirin. Abba, idan ka shirya, mu ma a shirye muke.
Jama'a masu kallo, barkan mu da shigowa wani sabon shiri na kiwon lafiya. A tare da ni akwai Dr. Musa Abdullahi Sufi, ƙwararre a fannin lafiyar al'umma, wato public health. Maudu'inmu na yau shine ta yaya harkokin siyasa sukan shafa lafiyar ƙwaƙwalwa ta fannin zamantakewa. Dr., barka da shigowa.
To, assalamu alaikum.
An shigo lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya al'amura?
To, alhamdulillah.
Dokta, kamar yadda ka yi ka ji na yi na faɗi maudu'in abubuwan da suke shafan lafiyar ƙwaƙwalwa, wato ta ɓangaren siyasa, wanda suke shafan lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma zamantakewa. Akwai alaƙa tsakanin lafiyar ƙwaƙwalwa da siyasa ne dama?
To, alhamdulillah, ai alaƙar ma babba ce, kusan ina ganin tana daga cikin manya-manyan alaƙoƙi da suke janyo rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, damuwa da makamantan irin waɗannan. Yawanci a al'amura na rayuwa dama amincewa da wani ma mutum domin ya ba da wani abu ko sare wani abu zai faru. So idan ya kasance ba a samu wannan abun ba, shi ma kansa yana janyowa a shiga halin damuwa, wanda in ana samun irin wannan da yawa har shi ma yakan zama ya haɗu. To, ita siyasa ana yin ta ne dama wurin samar da shugabanni, wanda misali mu kamar demokuraɗiyyar da muke ta shekara 4. So ka kalli yanzu misali a Najeriya wacce muke aka fara daga 1999 zuwa wacce aka yi ta kwanan nan 2023.
Wato democracy kenan.
So duk yawancin shekara 4 za ga cewa ana sake sabon zaɓe. To sanda aka yi zaɓe na farko 1999, mutane sun fito sun yi zaɓuɓɓuka tun daga ƙananan jihohi, ƙananan hukumomi har sama, da zimmar za su ga wasu al'amura na rayuwarsu ya canza, an samu buƙatu da ake buƙata ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren raguwar talauci, ta ɓangaren lafiya, duka dai abubuwa na ci gaba da sauran makamantan wannan. To sai kasance kuma aka yi wannan shekara hudun, ma'ana ma dai waɗanda suka zaɓa, mataki na farko sai aka fara samun nisantaka tsakani. Kai ne ka zaɓi mutum domin ya zo, duk da a lokacin ma ilmantuwar ba ta yi yawa ba na ma a fara gane cewa ya zan ga aikin wane yake. To wannan a lokacin musamman waɗanda suke da ɗan ilimi cikin al'umma da waɗanda kuma suka yi hidima ga siyasa, su suka fara samun damuwa na irin ganin cewa mun zaɓe ku, mun aminta da ku, mun tallafa, amma kuma abin da muke buri mu samu ba mu samu ba. Daga nan aka taho aka ƙara yin wani zaɓe a shekara ta 2003, abubuwa suka ƙara canzawa, nan ma aka ƙara zaɓulo waɗansu mutane. So a duk lokacin da aka samu wannan canjin na zaɓuɓɓuka da sauransu, mutane suna sa ran nan rashin samun wannan buƙatuwar, su abubuwan suna ƙara samun damuwa a cikin al'umma, har ta kasance wasu zaga sun ce ma sun daina yin zaɓen saboda suna ganin cewa suna zaɓe. To duk wannan alamu ne na cewa ana cikin wani yanayi. Sannan ya kasance kuma kafafen yaɗa labarai suka fara fito da irin cin amana. Cin amana shine da zaka ji mutum ɗaya ya sace kusan rabin kuɗin ƙasa, kai kuma kana nan koko na koko ma yana maka wahala. So duk irin waɗannan mutane da suka fara jin irin waɗannan bayanan a ɗaiɗaikun mutane da kuma jin labarai da ake na gidajen rediyo da talabijin ana fito da abubuwa, sai hankalin mutane ya fara. Akwai mutane da dama da suke suna cikin siyasa, amma saboda rashin samun buƙatu da suka sa rai suka rasa ransu. Wani hawan jini, zuciyar ta buga, wani tafiya an tafi hanya, damuwa a hanya, a yi hatsari da sauransu. To da aka tafi aka tafi ta yi nisa, har ya kasance masu kansu al'umma da kansu yawanci, da wanda ke siyasa da wanda baya siyasa, da mai ilimin da mai mara ilimin, sai fara gane cewa to ai wannan abu ma da ake na siyasa Kullum a tafiyar siyasar da ake yi akwai rikici, akwai tashin hankali. Akwai misali, wasu daga cikin jihohi za ga cewa tun daga shekara ta 2015 da aka yi gwamnati har kusan shekara ta 2000 har aka zo shekara 2023, kullum a cikin tashin hankali ake. Mutanen jihar nan sun sha wahala, kuma dole ma a tausaya musu, domin kuwa a kusan kowace rana sai ka ji wani tashin hankali kamar garin zai kama da wuta, rigima daga ƙananan hukumomi, rigima daga ina ne, kuma har da rasa rai. To wannan ya ƙara zafafa gaba da tashin hankali da damuwa a cikin al'umma, domin al'umma suna jin wannan labaran abubuwan da suke ɓati na ɓacin rai. Wannan abu ya sa mutane da dama in ka je asibiti za ka tarar cewa akwai dangantaka tsakanin irin abubuwa da suke faruwa na siyasa da kuma inda suke samun tashin hankalinsu. Bai ma kasance nan ba, ina ji har bincike an yi, ni ina cikin wanda suke binciken, muka kalli alakar damuwar da ta tashi tsakanin ta wannan jihar daga shekara ta 2015 har zuwa shekara ta 2019 har zuwa ta 2023. Gashi nan ya nuna cewa karuwar hawan jini, wanda ɗaya daga cikin alamu da ake samu kenan, ya nuna kusan abin ya tashi sama da 300, ma'ana 300% kenan, kashi ya tashi da kashi 300. Gashi nan in ka kalli can baya za ka cewa ana samun rahotanni na hawan jini da wannan, to amma in ka zo ka ɗau waɗannan bayanan yanzu sai ga abin mamaki. Sannan binciken sai da ya nuna da irin labaran da mutane suke ji, da suke jin hankalin su yake tashi da lokacin ma da abin ya tashi, sai ka danganta shi da abin da ya faru na siyasa. To wannan ya tabbatar da cewa abubuwa da ake na cin mutunci da ake a siyasa, a sakamakon mutane sun zaɓi mutum domin ya kare mutuncin sai musu, wannan baya biya, ana samun damuwa. Rikice-rikice da suke faruwa a cikin al'amuran siyasa shi ma ya janyo haka. Mutane sun yi wahala da ita kanta siyasar da zimmar wani abu zai zo musu, amma kuma hakan bai samu ba. Shi ma cikin abin da ke samu su damuwa, wanda kuma ci gaba da faruwa hakan yakan wannan, kamar da muka samu bayanai.
To doctor, mun duba ta fannin su al'umma misali, mu karkata akan su 'yan siyasan misali. Sukan fuskanci wannan damuwa na ciwon ƙwaƙwalwa, maybe duba da yanayin cewa mutum ya kashe kuɗaɗe masu yawa, ya biya delegate, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, a ƙarshen ƙarshe kuma ya zo ya faɗi zaɓe. Irin wannan ciwo na damuwa tana irin samun irin wayannan mutane misali?
Tabbas akwai waɗanda dama da an ma gama zaɓe, ana yin zaɓe ba su samu ba, asibiti suke tafiya. Kamar yanzu ana gama zaɓe ana wane ne, dama mataki kusan uku muka gani na tafiyarsu asibiti. Na farko sanda ake tsananin zaɓe da kuma dab da lokacin da zaɓe ya kusa, saboda a lokacin ne ake masana, wannan ya zo ya gaya maka ya ce ai akwai yiwuwa, wannan ya ce maka eh, so hankalinsu yana bala'in tashi. So daren da aka yi zaɓe da zuwa faɗar sakamako, shi ma za ga suna shiga cikin yanayi. Daga nan za ka ji ana maganar likita kana ina, ku zo kaza, ok, a zo a tafi asibiti. To idan aka yi wannan, wasu masu suna da ɗan ƙarfin rai su ɗan jure, su ɗan yi managing har a zo ran da za a yi rantsuwa. To idan aka zo aka yi rantsuwa, in sai ga abin da ya faru a rantsuwa, za su ga cewa to wannan abin fa ya zama tabbas. To daga nan kuma sai ka ga kuma damuwar ta karu, ta zama kamar wannan, sai ka ji mutum ana maganar kuma an tafi neman magana. Gaskiyar magana, idan suka auna abubuwan da suka kashe da tunani irin mutane da yake musamman ma za ka cewa ai a siyasar akwai wanda kana tare da su, kuna ta hidima, sun san sirrinka da komai, sai ana dab da yan kwanuka sai kuma su zame su barka su koma wani wuri. To shi ma kansa wannan mun ga ana samun ƙwarai da gaske, domin za ka ji sun har suna kira waya daga baya ma, watakila suna so a amsa amma ba a amsa. To duk wannan daga cikin irin abubuwa da suke nuna cewa akwai tsananin damuwa a irin wannan. So gaskiya za ka ga wasu ma fa an yi zaɓen amma kuma sun mutu. Shi kuma mai ke janyo wannan yawanci saboda an shiga wannan yanayin, damuwar ta yi yawa, ana dan samun sauƙi. To kuma da aka zo bayan kuma komai gashi ba shi ne shi ya ci din ma, amma kuma da ya zo an samu wani yanayi na wani abu ya shigo, ko wani bacin rai, ko wani zabara, ko wani abu na abu dai haka, sai abin ya dago gaba ɗaya, kuma sai ga mutum an ce ayi an waye gari wane ɗazu ɗazu maka rabu da shi. So gaskiya su ma 'yan siyasa suna matuƙar shan wahala irin tasu kai. Su ina ganin kusan kullum a cikin muke ma shi za ka cewa da wuya ka gansu a cikin al'umma. Yanzu da aka gama zaɓe aka waye, sukan tare a hotel ko guest house ko kuma dai inda suke idan nesa ne su zaman, saboda ne mutane ne kullum suke zuwa gare su. Kaga wannan tambayar da ake zuwa, na zo zan za ku zaɓe ni, na biya, sannan kuma yanzu na to ina yi kuna zuwa ina dan babba ku abu yau da gobe. To ko a gidanka yawanci za ga yau da gobe ana tambaya, za ka ji magidanta suna faɗa suna gajiya. To balle wannan wani ma in ya zo ka bashi din, gobe ji za ka ya fito gidan rediyo yana zagin ka. So irin wannan, shi ma yana ƙara ta musu da hankali kaji suna maganar a wane yanzu duk abin da ne masa Haka jima wani sa'in in ransa ya ɓaci, watakila yana manta ma ko ana waya da shi ana ɗaukar rikodin, har ya ci mutunci, zage-zage. To gaskiyar magana, in kana ma magana da su, daga yadda suke magana za ka gane cewa yawancinsu ba Shi ne yake haifar da wasu daga cikinsu ma ake zargin wani da bai fara shan komai ba, to amma saboda ya fara samun wannan saukin damuwan sai ya fara sha.
Akwai damuwa. Zai fara sha.
To watakila idan ana dan sha abin da zai wannan kuma, watakila sai a ga an zo har sai an daga An saba da abin.
saba da abin.
To gaskiya waɗannan abubuwan sun taimaka ƙwarai da gaske ko kuma gare su irin wannan da yake kara musu damuwa. To kaga kenan wanda ka zaɓa kuma ya shiga cikin wannan yanayin, to kuma maganar aiki ko babu magana aiki, sai dai watakila ko ana neman magani ko kuma a kullum aka samu wuri aka zauna. Ba maganar a yi maka aiki bane, maganar cewa watakila kuɗin da na kashe da rashin mutuncin da aka yi min, neman za samu dama. To ita ce magana, ba wai maganar al'umma ba.
Muna tare da Dr. Sufi, kuma maudu'i da muke tattaunawa a kai shine a tasirin siyasa a lafiyan ƙwaƙwalwa ta fannin zamantakewa. Doktor, kafin mu je hutu muna tattaunawa akan wannan maudu'i. Tambayar mu ma zan ce kusan ta farko ce ma har yanzu mu tsallaka ta biyu ba. To ga ta biyun nan, doctor, ta yaya al'umma za su gane cewa mutum yana fama da ciwon ƙwaƙwalwa ta fannin siyasa misali?
Na'am. To a mafi babbar hanyar da za a gane shine duk mutumin da aka ga cewa ya fiye damuwa irin a bayyane kowane lokaci, tunaninsa magana ce yake ta siyasa.
Haka misali hada sumbatu misali?
Duka hadda sumbatu, kana tafiya kana magana ba kamar san kana yi ba.
Da irin fusge-fusge haka.
Eh, ko kuma a yi wani abu, a yi maganar wani abu, wani ɓangare da watakila kake so aka soka, ka hau sama ka manta cewa ma wasu na kallon ka. Da kuma dai ka zage dantse dai kai kawai in aka taba abin nan ranka na ɓaci.
Kwarai da gaske.
Za ga har a yi rigima, watakila har ka riƙa sakin baki wanda watakila maganar da bai kamata a ji daga bakin ka ba.
Na wani abu da ya shafi wani abu da naka na siyasa.
Da baka wannan kaga mutum a wani lokacin idan aka zo za a yi ko zaɓe, kaga mutum ya cire kunya, ya cire mutunci, ya ajiye, duk yanda za a yi su sai sun kawo wannan zaɓen, sun kawo shi. Sannan akwai maganganu zaka ji na ƙarya, ana yin magana ce guda ɗaya, ka san gaskiya ce, amma ka ji an ƙaryatar da ita ba don kuma ba saboda kawai ana so a cimma wannan. To shi ma ƙwaƙwalwa mai hankali ba za ta bari a tafi irin wannan yanayi ba.
So ana me illolin hakan zai iya haifarwa misali?
Na'am.
Illolin hakan.
To illolin haka dai yana iya haifar da, yana ƙara zafafa gaba, yana ƙarfafa raguwar mutunci ga shi wanda yake da irin wannan halin. Sannan yakan ba da dama ga wasu su shigo wa mutum saboda sun gane yana da saurin fushi, su riƙa yi masa abu na rashin gaskiyar saboda za su riƙa gaya masa abin da yake so ya ji. Sannan kuma shi yana iya aikata wani abu, ko a kai duka, ko kuma a haɗa baki da wasu domin a illata wani saboda wannan yanayin da aka shiga na wannan damuwar ta sa har ya je yanke hukunci. So sannan kuma yana ɗauke mutum daga zama mai mutunci a idan mutane, tunda za ka cewa wasu na iya ɗura ashar ko ya zage-zage ko ya rashin mutunci. Sannan kuma akwai yiwuwar waɗanda yake tare da su da suka san sirrin shi da irin waɗannan halin sun shirya wasu abubuwa, su kuma zagaye su bai shi, su je suna faɗar irin tsare-tsaren da yake da shi ko su abubuwa da ya aikata. So illar yana iya haifar da samun shugabanni waɗanda suke ba na Garba, domin idan misali mutum yana da irin wannan halin da yake zafafa cikin damuwa, cikin bala'i da tashin hankali da munamuna da sauransu, har ya zo ya samu irin wannan dama, to kaga irin wannan ba za ka taɓa tunanin cewa za su yi maka shugabanci na kirki ba. Za ka samu shugabanci ne na ɓacin rai, na cin mutunci, na cin zarafi da irin wannan. So abin da ake tunani za a iya samu kenan. So gaskiya abin akwai hatsari ƙwarai da gaske. Shi yasa a duniya za ka ga cewa ana ƙoƙari a ga waɗanda za a zaɓo a matsayin shugaba su wakilci mutane, ba wai kawai akan kalle su a 'yan siyasa ba ne, a'a, akan kalle su a waɗanda za su ba da gudunmawa akan cigaban al'umma. Shi yasa za ga cewa kamar yanzu ƙasar America, kafin mutum ya zama shugaban ƙasar America, za ga sai ya shiga ko Senate ɗin nan ko wani abu, ya yi wani abu, ya daɗe a cikin wannan harkar na wannan, in ba 'yan ƙalilan daga cikinsu ba. Amma dai akwai buƙatar gogewa, akwai buƙatar koyon haƙuri, akwai buƙatar kare mutunci, akwai buƙatar ƙaunar ƙasa. Saboda yawanci za ga cewa akan samu waɗanda suna cikin siyasar amma gaskiya ba ƙaunar ƙasar suke ba, sun fi ƙaunar kansu da irin wannan. To irin waɗannan in suka shiga, to duk wani abu da zai zo, magana ta gaskiya kan suke so su samar irin wannan. To in ya haɗu kuma da irin wannan sarran, sannan kuma ga wannan matsalar ta ƙwaƙwalwa da matsalar hankali da lafiyar ingantaccen lafiyar ƙwaƙwalwa, to komai na iya faruwa.
Suna iya nuna bacin ransu ga kowa, musamman sai ga suna da kuɗi, suna ganin sun fi kowa, shari'a suna ganin za su iya siyata da sauran irin wannan. To gaskiya abubuwan suna iya faruwa ƙwarai da gaske waɗanda ba a yi tsammani ba.
Kwarai da gaske. Doctor, muka duba cewa wayannan abubuwan da muka zayyano abubuwa ne wanda suke da hatsari sosai.
Kwarai da gaske.
A to wasu hanyoyi ya kamata mu bi da ko kuma an ce al'umma su bi gaba ki ɗaya wajen kaucewa fadawa irin wayannan matsalolin ta fuskan siyasa?
To amma gaskiya mataki na farko shine mu cire zaɓen kowane ne domin muna son sa.
Doctor, ka zaɓi wanda baka so kuma?
Eh, ai so wani sa'in yakan rufe idanka ka zaɓi mutumin da yake ba ƙwararre ba ne ko jajirtacce akan abin da ake, kawai soyayya ce.
shi ya cancanta
So wanda za ka zaɓa shine wanda ka san cewa mutum ne da kake da tabbaci na zai kawo ci gaba. Tabbacin nan kuma ya danganta da meye a baya, meye a garinsu, meye a unguwarsu, meye a tarihin rayuwarsa, wani irin ilimi yake da shi, wani irin abubuwa ya aiwatar a rayuwa da unguwa, duniya, ƙasa ta sani. Musamman kallon yayi abin da zuciya, ba wai dan ma samu riba ba. Ai kaga mu misali abin da muka sani ma a addinin, in ka ɗauki addinin Musulunci, ai mutum bai zuwa ma ya ce a zaɓe shi ma a zaɓe shi.
Kwarai da gaske.
Kaga mutane za su duba su ga waye dace, wanda har mun sha samun labarin shugabancin da aka ba ma wani faskare ma yake, aka zo wani ma har da bulala ma kafin ma ya amsa, saboda shi ya san me ake bashi.
amsa,
To dole ne mu ajiye maganar soyayya dan mutum ya maka farin jini, wannan wani abu ne daban. Abin da ya kamata a duba, in yana da farin jinin tare da kuma kwarewar ba wai ta baki ba ko ta rubutu, a'a, a ganta a bayyane. Idan ka ce ai kai masanin cigaban al'umma ne, zaka kawo ƙarshen matsalar shaye-shaye ko wani abu makamancin wannan, to a koma tarihin unguwarku, rayuwarku, wani abu ka taɓa yi da zan da cewa eh, wannan akwai alamun cewa yana da kishin al'umma, yana da kishin unguwarsu, ba kuma tare da niyyar wannan ba. Don misali, za ga akwai wanda ba sa yin kyauta sai lokacin da gangar siyasa ta motsa, ko kuma wasu ko da ma ba gangar siyasa ba, a'a, suna da wani tsari da an fara yin abin alherin kwana 2 sai ga poster ta fito. Kaga wannan ka san cewa dama ba wai yayi wannan ba. So dole mutane sai mun tsantsane. Sannan na biyu, dole mutane su tsaya su riƙa aunawa, shin waye dace ya zama wanda zai zaɓo ya kawo mana, ko kuma mu ne za mu zauna mai tunaninmu. Sannan mutane su gane maganar jam'iyya guda ɗaya kaɗai shi ba solution ba ne, saboda ita ta jam'iyya ka kalle ta a Najeriya daga 1999 zuwa yau, ba fa matsalar Najeriya ba fa jam'iyya ba ce.
Ba jam'iyya ba ce.
Matsala ce ta waɗanda suke gudanar da mulkin, kuma da su ɗin ne suke zagaye waɗannan jam'iyyun. So don haka kamata ya a kallon mutum wanda yake ba maganar jam'iyya ba, in ma daga wata jam'iyya sunanta zero babu plus zero party, ita wannan idan wannan aka san cewa yana da wannan labarin. Amma mutane kuma sai mun fi ƙarfin zuciyarmu, saboda yawanci me ke faruwa, na taɓa hira da wasu manyan 'yan majalisu, ba na manta, a wata hira a Abuja, ina maganar su zo su ayyuka su yi, ana ba da shawara, wani kallon me dariya ya ce, "Wai ku tsaya tukuna, mu mahaukata ne, kuɗin da muke zuwa muna kashewa zaɓe, kafin zaɓe, bayan zaɓe, ranar zaɓe, ai ba buga kuɗi muke ba ko?" Kuma shi da yake karɓa ya ɗauka kuɗin banza ne. Ya ce, "A'a, ai mu ai an riga an gama ai."
Kamar business kamar da abu.
To ai dama siyasar Najeriya a yanzu, ina gaya maka, sana'a ce. Har yanzu ba mu gani ba cewa tabbas kashi 100 a ce wannan siyasar da ake yi siyasa ce ta tsakani da Allah da Annabi, wacce al'umma ce a gaba. In ka ce al'umma a gaba, shine wanda yau zan ga shugaba dan majalisa wanda zai riƙa zama da mutane, zai riƙa shiga unguwanni, zai riƙa jin matsalolin mutane. Dama ya san su ɗin ma, amma ya ƙara komawa. Yau misali yanzu kowane ɗan majalisa ya kamata yana da ofis a mazaɓarsa, wanda ka'ida ce.
a mazaɓar
Amma mutum nawa ne ka sani?
Wani in ya tafi Abuja nan sai bayan shekara 4.
Saboda ya riga ya yi wancan abin. Amma dai duk da haka, cin da amana ce suka ɗauka wa mutane, kuma kuɗi ai ba kowa suka ba kuɗi ya karɓa ba. Sannan kuma yanzu su shugaban ne na waɗannan mutanen, to ya zama haƙƙi ne dole su dawo su mutane aiki. Sannan mutane yana da kyau su fahimci shin waye dan wane ne dan majalisa, wane ne wakili, wane ne shugaban ƙasa, wane ne gwamna, menene rawar da za su taka, ina ne iya ƙarshen abin da yake daga nan ba za su haura ba. Misali, kana maganar wasu abubuwa na shugaban ƙasa, shugaban ƙasa zai turo da jihohi kuɗin su, ba shi da wani iko akan kuɗin da ya turo ba, saboda akwai 'yan majalisa na jiha da suke su ne wakilanka. So ni yanzu misali idan kana neman shawara ta akan wannan shekara ta 2003 da aka yi, saboda a rage wannan damuwar ga mutane, shine a manta da maganar gwamna, a mai da hankali akan wakilai da aka tura.
A gabato musu da abubuwan da ake buƙata su yi, kuma a riƙe musu wuta wurin tunasar da su cewa ga abin da so. Idan aka samu irin wannan abin suka fara gudanar da ayyuka, to mutane za su fara samun rabuwar damuwan nan ta ba a mana. Sannan a riƙa samun bayani daga bakin su, su riƙa baya wa mutane gaskiyar lamari, ga abin da ake ciki, mutane su fahimci gwamnatin, don mutum ya gane cewa gwamnati ba ita za ta ciyar da kai ta shayar da kai ba.
Dr. Umar, bari mu je hutun takarar lokaci saboda mu ƙara fahimtar kanmu da kyau. Muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, kwararre a fannin lafiyar al'umma, wato public health. Doctor, kafin mu tafi hutu kana ta ansa tambayoyi. Akwai tambayar da nake so in tambaye ka wanda ina tunanin tana da matuƙar muhimmanci, duba da yanayin cewa maudu'in namu yana karkata ne akan siyasa da abin da ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa ta fannin ta fuskan zamantakewa. Shin rashin adalcin ɗan siyasa ta yaya kan iya tasiri a kwakwalen mutane har ya janyo musu damuwa misali?
So rashin adalci na farko shine yadda shi ɗan siyasan yake amfani da basirarsa da hikimarsa wurin siye tunanin al'umma ɗin, wanda har zai zo lokacin da yake damar da suke da ita na zaɓen wanda yake nagartacce amma ya karɓe wannan abin wurin ba su kuɗi, wurin ba su kayan abinci, wurin yin wasu kalmomi, amfani da wasu hanyoyi su buga.
ya ƙwace ta,
To daga nan rashin adalcin ya fara. Mataki na biyu, sun zaɓe shi, sun ɗan karɓa abin da ba zai ishe su ba. Da abin da aka baka da ƙyar zai ma kwana 2 ko 3 ko sati. So daga nan kuma sai a fara tunanin cewa a wani ayi dan majalisar mu ne, ko wani ayi gwamnan mu ne, ko wani wane na
tun kuna kiran nan bai yana shiga, zo ta daina shiga da sauransu.
To aka zo da a sa ku a forwarding ko ma gaba ɗaya canza nan ba.
Kwarai da gaske.
So mataki na biyu kenan a inda zai fara neman wannan ɗinku. So wani yana ɗan ƙoƙari ma ya haɗa ku da wasu. To su kuma waɗannan su kansu kuma ana sa musu wannan damuwar, saboda za su mutane 1000 za su zo suna neman abu, shi kuma wannan dubun sai ya ce a jira,
ko kuma ya ba da kaɗan.
Bai ba, ko ya ɗan tsakura kaɗan. Kuma su ma an tsakura musu, za su ɗan tsakura nasu saboda maganin wannan yan damuwar da suke ɗan samu. To a ƙarshe sai ga cewa wannan cin amanar a ganin. Sannan na biyu, wasu idan sun je wurin ba san aikin ba, sannan ba su tsaya sun koyi aikin ba.
Kawai sun je ne dan business.
Tabbas. So sai su je su zauna ba san aiki ba, su ta ɗumama kujera, suna karɓi allowance ɗin su duk ƙarshen shekara, ba sanya za a yi dai su zo da waɗannan
kama wani mazaɓan su wata ci gaba misali.
Yanzu to ai misali kaga wasu da suke da dabara, ai kaga a ka'ida da ɗan majalisa ko wani ya kamata yana da abin da muke tana da consultant wanda za su riƙa taimaka masa wurin fito da hanyoyin da zai riƙa taɓa rayuwar al'umma ba tare da wani makasanci mutane su riƙa dan samu da haka ana wannan. So wannan cin amanar shine zai haifar da abin da ya kamata yi a asibiti bai yi ba. Rashin wannan abin da ba a yi ba shi zai sa mace mai juna biyu ta je asibiti ba ta samu wannan abin da ya kamata ta samu ba. Daga nan hankalinsa zai tashi, wataƙila hawan jini ya same ta. Idan ta koma gida mijinta ya ji labari ransa ya ɓaci, ce asibitin ma an daina zuwa. Daga nan ya tsani wanda suke dukkan wasu ma'aikatan lafiya. Daga nan watakila an zo za a haihu din, wasu kayayyaki da ya kamata a ce da shi dan majalisa da gwamnatin gaba ɗaya sun yi abin da ya dace, da babu yadda za a zo ba a samu waɗannan abun ba. Idan an zo ma'aikatan koda suna nan ba su da isasshen wannan, ba a samar da ma'aikata isassu ba, ba a samar da kayan aiki isassu ba. To duk waɗannan abubuwan in dai dama an ci amanar, to fa dole sai ta nuna. Saboda in dai ga abin da ya kamata a gudanar, kuɗin nan misali kamar yanzu ka ce kana da kuɗi za ka yi stadium, sai kuma ya kasance primary da secondary ɗinka suna cikin matsala, wanne ne mafi a'ala a ciki? Primary da secondary ɗinka shine. Duk wani abu da za ka yi na farko ilimi shine misali kenan. So wani sa'in sai ga ana mai da hankali akan wasu abubuwan da ba su ya kamata ba, saboda wataƙila waɗancan ɗin an fi samu. In ka ce za ka gini misali, za a fi samun abu da yawa da idan ka ce kawai za ka je ka samu wani kamfanin magunguna ne ya kawo magani a jibge ko kayan aiki, ba za a samu abin yadda ake so ba. Wannan za a ba da contract nan watakila wani a siyewa da shi da irin waɗannan abubuwan hanyar da ake samu. To su ma waɗannan abubuwan cin amana ne, domin ya kamata a ce komai ana abin da bature ke cewa scale of preference, ma'ana abu mafi mahimmanci ya kasance shine za a fara mai da hankali akan shi, shine a sama. So rayuwar duniya ko kuma su 'yan siyasa suna amfani da wannan damar wurin cin amanar abin da ya kamata su aiwatar din, ba za su mai da hankali akan shi ba saboda watakila abin da suke samu su wannan. Rashin ba da shawara, na sani akwai wasu a cikin mutanen suke, amma su kuma suna da damar da za su ba ma shawara din, amma watakila su ma sun ga ba za su samu wani abu ba, to ba za su ba da shawarar na ba, ko kuma ba za su tunasar da shi wannan akan abin shawarar nashi ba. So gaskiyar magana, cin amana ƙwaya ɗaya A wurin wanda ke da dama ta siyasa ko mulki na siyasa, tun daga kan shugaban kasa har wannan, yana iya janyo silar mutuwar al'umma da wahalar da al'umma ƙwarai da gaske.
Cutar da mutane da dama.
Yanzu misali, kuɗi da zaka bayar a kula da makaranta kawai, misali abin da za a kula da kuɗin omo, kuɗin wane kaɗai, idan fa ba samar da wannan kuɗin ba, to shi zai haifar a zo wuri ya ɓaci har a samu cututtuka su yaɗu.
Ɓaci har a samu cututtuka,
In gudawa ce ta yaɗu, ka jin nan cewa nan da nan ɗalibai sun ɗauka suka gina so abin akwai hatsari ƙwarai da gaske in ba sai an yi gaskiya ba.
Kwarai da gaske, doctor. A muna karkata har yanzu akan abin da ya shafi siyasa da mental health. Ta yaya ya kamata a normal mutum ya kasance ta fannin siyasa misali?
To, yadda mutum ya kamata ya gane dai shine komai dai Allah dai ya kaddara shi zai faru, na farko kenan. Sannan kuma mutum ya kasance kada ya zafafa. Kowa ya so abin da yake so. Ɗa yana iya son abu da matarsa, baba shi tana iya son abu daban, baba da mata da ɗa da waye, kowa yana iya zaɓar abin da ke. Siyasa ce, ra'ayi ce. So mutane su gane cewa ba yaƙi ba ne ba, ba cin mutunci ba ne. Idan kana son wannan jam'iyyar, wani na son, to dole mutane su fara ɗora kansu a bisa wannan siraɗin na farko. Siraɗi na biyu shine a riƙa yin siyasa ta ilimi, zaɓe na ilimi, tattaunawa akan abin siyasa na ilimi. Ba fa buƙatar hauragiya. Kamar yadda na ce misali, yanzu mutum idan ya faɗa abin da ni ban yarda da shi ba, bai kamata in zo in ce kai wane ƙarya ne, ban yarda da shi ba.
Ka ɗaga murya ko wani
Abin da ya kamata in ce kullum da muke ba da misali shine, kai ni ko kaga da farko gaskiya ga ban fahimci abin kamar haka yake ba, amma da Allah ƙara mun bayani saboda in ƙara fahimtar abin dan ni ma in zama na fahimta.
Na ga kaman haka
Kaga kamar yadda muka cewa an haifar da mutunci a cikin yadda ake wannan, amma da ka zabura ka ce kai da Allah zancen banza, ƙaryar banza, wannan ai abin kaza.
Daga nan sai musu ma ya Ƙwarai da
Sai musu ya bara, sai rigima. Sannan sai ka ji an ce wai a gida yanzu akwai wani guri da na cewa wai ɗa ne ran da wata jam'iyya ta ci wata ba ta babansu ba, da shi aka hau mota ana kwabo a gaban babansa.
Ana wasa.
Shine mai cewa ma a je a dawo a gaban ta gaban babansa.
Ba ma da irin kara ɗin.
A babu kara, babu. To kaga in abu ya haɗa da jahilci, ba a samu ilimi ga al'umma ba, ba abin da ba za ka gani ba. So dole al'umma su tsaya a mutunta juna.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kullum muna faɗa cewa idan 'yan siyasa suka zo suna aka buga gangar siyasa, za ka gan su ba tare ba, amma da an gama fa dama a haka din ma dai an san yadda suke abubuwan su. To ya kamata shi ma kansa talaka ya gane wa kansa kiyamul laili, ya ce kai, ya kamata fa ni ma dan uwana talaka, wataƙila ni aski na iya, wataƙila shi mai shayi ne, mu ce a to ina za mu je mu za mu buɗe shago kwa, kana kusa ina kusa. A'a, mu fara haɗa kanmu mu ma mu ce okay, bari mu nemi sana'a wacce za mu taimaka wa junanmu. A'a, kana da ɗa, wannan ɗan na ga cewa yana iya ƙwarewa a wurin fasaha da wannan, bari in nemi wurin gyaran janareto.
Doctor, da ka taɓa wannan fannin sai ya tuno min da wata tambaya da nake da shi, wacce a bincike ya nuna cewa socio-political activities misali suna taimakawa ƙwarai da gaske gurin taɓarɓarewar tarbiyya, kuma suna janyo matsala ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Shin me zaka ce game da haka?
Eto, ka san shi wato al'amura na siyasa da zaman rayuwar gaba ɗaya shine kamar yadda na ce, a duk sanda aka ce an buga gangan siyasa, to magana ce ta matasa ku zo. Yadda 'yan siyasa suke maganganu yana daga cikin abin da ke tasiri a kwakwalwar matasa. So don haka idan ya kasance magana ce ta ku bi Allah, ku bi manzansa, ku ji tsoron Allah, ku zama nagari, ku ƙoƙari ku kawo ci gaban kanku, ƙoƙari kada ku tsani junanku, ku so junanku, to al'umma nan za ta kasance ta hausaiti. Amma idan hira ce ta cewa duk wanda ya taba ku taba shi, Ba gudu ba ja da baya, A irin waɗannan abubuwan, to abin da ke nuna shine mu yanzu ba mutunci, ba wanda ya isa, kowa ya za a taka shi.
Taɓa shi. Kasa a tsara.
So don haka shi kansa wannan mataki na farko kenan da ke janyowa za ka ga cewa ana samun hayaniya. Sai ka ji Wannan daga can ɓarin sun taho, sai rigima, sai sare-sare, sai mutum juna.
Ana samun taɓarɓarewar tarbiyya kuma.
So don haka waɗannan al'amuran da suke gudana a cikin al'umma dole sai an kalle su, gudanar da al'amura har da neman arzikin. Bangaren kasuwa za ga cewa wani kasuwa suke fa iri ɗaya, amma saboda bambanci na jam'iyya ko wannan sai rigima ta shiga, sai rikici ya shiga. To gaskiyar magana dole wannan shi ma abin lura ne, abin da suke gudana tun da kan magana campaign da yadda mutane suke zuwa kafafen yada labarai suke faɗar abin da suka ga dama, wanda shi ma yana ƙara sa mutane suna shiga cikin wannan damuwar. Domin zaka ji wannan ya zo ya ce ma kaza akan wani, washe gari wannan ya zo ya kare wannan da wata magana, wannan ya zo ya ɓata wannan, washe gari wannan ya zo ya ɓata wannan. Kai kuma wataƙila a matsayin ka na mai kishin wannan ɓangare ko jiha ko wannan, ba za ka riƙa jin daɗi ba. Shi sa duk mai kishin ƙasa a Najeriya, gaskiyar magana, an ka same shi ba shi da hawan jini, to.
To ina gina da ƙarfin zuciya ƙwarai da gaske, in dai kishin ne da gaske yake, ina gaya maka, saboda abubuwan da zaka ji ana faɗa kan ƙasar,
dole ranka zai ɓaci, ka ji an ce wane ya saci kaza, wane ya yi kaza, kuɗin ka ma kasa fahimta ma ta ya ɗan adam da hankalin shi zai ɗiba wannan kuɗi misali.
ya saci kaza, ya wannan, Kuma shi damuwar ma abin da ke ƙara janyo shi shine mun gano cewa ita kanta shi kansa rashin kishin ƙasar yana daga cikin abin da ke ƙara haifar da wannan damuwa, domin rashin kishin ƙasa shi ke sakawa shi wanda zai zaɓe ba zai zaɓi abin da yake mai inganci ba.
Kwarai da gaske.
Shi kuma wancan ɗin da ka zaɓe shi, shi ma rashin kishin ƙasar shi zai saka ya zo ya ƙi yin abin da wanda zai saka wa'annan a cikin damuwa, kuma a zo a shiga cikin halin garari.
Kwarai da gaske. Doctor, akwai tsananin tsanantawa ga wasu masu biye ma 'yan siyasa. Yawanci akwai matasan da ta kan wane ba wani abin da ba su iya yi ba. In wane ya ce musu je ku sari wancan, za su sara. Idan wane ya ce je ku sato akwatin can, za su yi. Idan wane ya ce je ku tara gurin can, za su yi, saboda tsananin tsanantawa na biyayya ga wasu 'yan siyasa. Me na saban haka da lafiyan ƙwaƙwalwa misali?
So ai wato ina da wani karatu da na yi tun daga 1999, akwai waɗanda na san su har zuwa yanzu suna yin irin wannan halin bangar na siyasa tun suna ƙananan matasansu, yanzu har sun zama sun fara tsufa. A irin waɗannan an cuci rayuwarsu, an lagargara masu rayuwa, sun cuci kansu.
Kwarai da gaske. Kuma su ma sun cuci kansu?
To amma kaga su ai watakila sanda suka taso, saboda rashin ilimi ingantacce, sai aka yi amfani da wannan damar, tunda ai suna ana ba su kuɗi in sha za su yi da sauran abubuwa.
Sai aka ɗora su a wannan hanya. Kwarai da gaske.
So su waɗannan zafin dai siyasa mai zafi gaskiya wai rashin wayewa ne. Gaskiya rashin wayewa ne da rashin amfani da ilimi da mutum ya fahimta, kuma ilimin nan na addini da kuma na zamani.
Ba ta da nasaba da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Domin babu wani dalili da mutum zai zo ya ɗauki zafi saboda abin da buƙatar wani ma misali ita ce ta farko, ka zo kana cin mutuncin wani wanda yake watakila shi zai kai ka makabarta, shi zai maka wannan.
Kwarai da gaske.
So kiran dai kawai abu duban shine dai dole mutane su koyi mutunta juna, sannan mutane su tsaya su dage da neman na kansu, su ƙoƙari su haɗa kansu, riƙa tattaunawa akan ci gaban su, maimakon a zauna akan majalisa a yi ta tattaunawa akan wane barawo, wane wane ne, wane ana gaba, mu tattauna ya za a yi mu nemo hanyoyin arziki tsakaninmu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Abubuwan da ya kamata. Kwarai da gaske. Mu kawo ci gaba. Kwarai da gaske, doctor, mun gode da kasancewa tare da mu. Lokaci ba zai ba mu damar mu a ci gaba da ansa sauran tambayoyi ba, amma mun gode da kasancewa tare da mu.
Thank you.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na kiwon lafiya, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ci gaba. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Yanzu Hassan, Fatima ta shirya.
Tsaf.
Za ta mun san me take tattare da shi ba.
Lollipop ne na ji.
Ok, lollipop.
Ko ka manta?
Lollipop, ƙwarai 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 ƙwarai.
Amma fa ba ta alawa ba.
Eh. Ta abinci.
Ta ce Shigen eh.
Na abinci. To za mu gani wani karan lollipop ne.
Ta ce Fatima.
Kin shirya ko?
To.
Kin shirya?
Masha Allah, na gode Dr. Naomi da Dr. Abba.
Ke Da godiya miki.
Na gode.
Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan egg lollipop ɗin: ana buƙatar dafaffen kwai, ana buƙatar fulawa, ana buƙatar breadcrumbs wato garin biredi, ana buƙatar ɗanyen kwai, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi da kuma albasa da ganyen parsley. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara ne da grating shi wannan dafaffen kwai da na ce za mu yi amfani da shi, wato za mu yi amfani da grater, abun gurza kubewa kenan. Za a yi grating. Abin da yasa zan yi amfani da ita saboda za ta fi min saurin dagargazawa, amma in za ka ma iya dagargaza shi da cokali ko wani abu, duk kowane hanya ya fi maka za ka iya amfani da shi. Kuma kamar yadda kuke gani, kwan za a dafa shi ya dahu sosai. To kuma yawan kwan da za ka yi amfani da shi ya danganta da yawan yadda ake son a yi shi wannan lollipop ɗin. Amma dai ni wannan zan yi amfani da dafaffen kwai guda shida, ina ganin cewa zai isa. Akalla ko masu ɗanɗane na ba su ɗaiɗaiɗaiɗai ai ya ishe su, ya wadatar.
Ko bibi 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 haka.
A mu je ma a yi maleji a ka. Kar a zo a ci kuma a fara ƙiba, kuma fara neman yadda za a rame.
Kan mental health mai zama.
To ga shi wannan na gama grating ɗin shi gaba ɗaya.
Yanzu abu na gaba kuma da zan yi shine zan sassaka mishi abubuwan sinadarai. Wannan albasa ce, zan zuba ta a ciki. Wannan kuma citta da tafarnuwa ne, wato ginger and garlic paste, su ma zan saka su a ciki. Wannan kuma ganyen parsley ne, shi ma zan saka. Idan mutum yana son kamar ɗan ya ji yaji yaji, zai iya saka attaruhu, green chili ko ma irin su red chili powder, duka mutum zai iya sawa. Wannan kuma sinadarin ɗanɗano ne, shi ma zan saka. Wannan ɗan gishiri ne. Sannan wannan kuma coriander powder ce, ita ma zan zuba ta. To daga nan za a yi mixing, za a jujjuya komai ya zama cewa ya ratsa ya shiga jiki. Abu na gaba kuma da zan zuba shi ne zan ɗauko fulawa zan saka a ciki. Ita fulawan za ta taimaka mishi gurin ya ƙara haɗe jikinsa ya yi ƙarfi. So bayan an saka ita fulawa ɗin, an yi mixing, komai ya haɗe, so za kuma a zo za a yi duddunƙula shi. Za a dunƙula shi ne yanayin shape ɗin ball ko in ce ƙwallo. Nan kuma wannan ɗanyen ƙwai ne. Za a kaɗa shi. Zan fara duddunƙulawa saboda ya fi min sauƙin zuwa in sassaka shi a cikin ƙwan. To saboda na ga man ya fara zafi, yanzu abu na gaba da za a yi bayan an mulmula su kuma za a zo za a saka su. Za a saka a cikin ruwan ƙwai, za a jujjuya ya zama cewa ko ina ya samu ƙwan, sai a ɗauko shi, sai kuma a saka shi a cikin garin biredi, a jujjuya shi shi ma, sai a ajiye a gefe. So haka za a yi ta yi har iya adadin shi egg lollipop ɗin da aka mulmula. Kuma shi amfanin saka wannan kwan da garin biredi zai taimaka ne gurin idan an saka a cikin mai ba zai bar shi ya ruguje ba, tunda kun ga ba wani abubuwa muka sa mishi ba gurin abin nan ɗin shi, gurin riƙe shi. Sai dai kuma gurin grating ɗin ma za a iya amfani da gurin bulolin da yake ƙanana ƙanana saboda ya zama cewa ya fi haka murmushewa kuma da haɗe jikin shi. To yanzu already ga shi man ya riga ya yi zafi, don haka suya kawai za a fara. Zan ringa ɗauka ina sawa da shi saboda kan na je na haɗa da ledan ya zama cewa ya ƙona ni. Zan ɗan rage wutan. Kun ga kamar yadda kuke gani, ya danganta da yadda kake son duhun abin nan ɗin nashi. So wannan dai zan fara kwashewa.
Sannu da aiki, Fati.
Sannun mu.
Ya soyu?
Ya soyu. Ai shi ba wani mai ɗaukan lokaci ba ne.
Ni dai ina da tambayoyi da yawa, amma dai bara in shiru dai in gani.
Za ta ƙara samu.
To wannan zan saka saboda ya taimaka gurin ƙara tsane man. Daga nan kuma za a jejjera shi. Ya kamata na bashi ya fi haka hucewa, to amma dai zan abin nan. So kuma daga nan ga gurin inda za a saka tsinken, za a samu toothpick, wato tsinken sakace, za a saka a ciki. Wannan ma za a saka, wannan ma za a sa. Bari in sa ma wannan saboda na ga shi ne ƙarami haka. To, Naomi da Abba.
Na'am.
Bismillah ku.
Yawwa.
Wato ka san kusan ta ansa tambayar da nake son in mata.
Tun kafin maki?
Eh, dama ka san ta ce lollipop. So ina ta jira in ga Inda loli din.
Ga ina za a sa tsinken? Okay.
Wai wannan din ne loli din ko wannan ne pop din? Ina son gane.
Wannan.
Kar ka da ba sai ka yi bayani ba.
Okay, to shikenan.
Eh, ba shi kawai haka.
To shi Fati, wannan kwan ana sa nama a ciki ko zallan kwai kawai ake yi da shi?
In za ka saka nama ka haɗa shi sai dafaffen nama, amma kuma zallar tsoka.
Ka san abin daɗi.
Kuma wannan abin da yasa za ku ga kamar na bar shi ban saka mishi tsinken ba, duk da dai daga sunan ya kamata a sa tsinken, amma masu kallo za su iya yin shi ko da babu tsinken. So ba wai dole bane ba, a hakan shi haka za ka ɗauka ka ci abinka, amma kuma tsinken shi ma za ka iya ɗauka. Ban wani sa shi da abin nan ba, ya kamata in samu irin mai ɗan ƙarfi ɗin nan sosai wanda zai riƙe sosai. Sa na ce ya kamata idan za a yi girman sa ma kar ya kai haka, wanda zai zama tsinken zai supporting, ko ka samu tsinken da ya fi wannan kauri.
Yauwa, saboda stick ɗin ya zauna, sosai, supporting. Wato
So yanzu za ku iya riƙe da tsinken, za ku iya kuma ɗauka haka kowanne ku ci.
A ni da wannan zan ɗauka, kai kai lollipop ɗin, ni sai in ɗau natural ɗin.
Ni zan yi biyun ne, kin gane?
A no, kaka damu, ai su ɗaya za ka yi. Abu ba ka haɗa biyu ba.
Zan yi na 'yan gayu, zan yi wanda ba na 'yan gayu ba.
Ɗaya za ka haɗa.
To shi wannan abun in aka gama akan iya ɗan dangulo chocolate a jikin shi?
Ba chocolate ba, za ka iya sa kamar ka samu Ketchup haka, ko ka mixing ketchup da mayonnaise ka hada da shi, ko irin masu sweet chili sauce ɗin nan, kasan tana da daɗi da irin wannan fries ɗin ita ma
Ketchup haka?
Sosai, sosai.
aka yi hada da shi ko ka ci haka.
Abba, ina kasan da muka fara shi wannan shirin na yau mun yi magana akan yadda rashin aiki kan iya sa damuwa kuma iya janyo maka larura na lafiyar kwakwalwarka.
Kwarai da gaske.
Why not, tunda mun ce white collar job bai zuwa, blue collar job.
Bai zuwa.
Now imagine, Abba, kana wannan abu as a business. No, kakka kalle shi from a female perspective.
No, I understand, I understand.
Dama shi ai business. Yau kowa zai iya yi. Ka zama CEO ɗin wannan kana yi.
Wannan abun as a business ko yin wannan abun Yin wannan abun as a business ba shi bane matsala. Kin sai da matsalan take?
To.
Yan cika ware.
Ba kuma ai dama in every business dole sai an sami irin wannan abu, amma you do what will be keeping you busy, kar ka zauna maka ka dinga wannan tunanin.
Akwai challenges, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Zamana ba bashi, ba testing, ba komai,
Amma dai kuma na da suna da zan bawa shi wannan egg lollipop din da Fatima ta yi.
Ne suna?
Naomi, ke san ina da ragowa. Ko ku ɗanɗana ko ku sallame ni ko ce masu kallo su gani kai.
A no, zai iya ɗanɗana ni, kin san bakin shi ai mai kula
Ai shi gashi.
Ita tana dieting.
ne. Abin da yasa nake ta jan magana na ai da zafi. Eh, so nake shi ai yana da bakin kula.
Amma dai shi gashi ya ɗauka a lollipop ɗin ya ci.
An ce a bari ya wuce shi ya kawo rabon
Idan ba za ki iya jira ba, ki sallama da masu kallon.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Na'am. So Abba, muna kan maganar mu, ai ba zan daina maganar nan ba saboda na ce maka akwai sunan nake son ba abin.
Masu kallo, abin da daɗi.
Ka ci gaba da ce, ai in ka gama ni zan wabce da shauran wannan din ne. A no, kaka damu ai. Ka gane, ka san yadda ake KFC?
Impossible. KFC.
Kentucky Fried Chicken.
Eh.
Ka san kusan duk process din kusan haka din ne.
Ƙwarai.
Sai dai bambancin babu kaza a nan, ba cinye Ka gane?
Ana sa ana sa bread crumbs da shi a
So na tashi bana zan bana KFE. KFE, yes. Kentucky Fried Egg. So muna gaya masu kallon mu a nemi yadda za a dinga yi. Ka gane irin wannan business ɗin, dinga zuwa da ideas. So ba za ka zauna a gida kana Exactly.
Saboda su samu daman dogaro da kansu.
So masu kallo, duka duka da wannan shiri na Muna Ƙwarya za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu da dukkan shirye-shiryen da muka kawo muku, musamman wannan shiri na ɓangaren kiwon lafiya, wato mental health kenan, da fatan kuna amfanuwa kuma kuna aiki da irin shawarwarin da ake badawa a wannan zango.
Da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu Da kuma kallon shirye-shiryen nan na mental health da kuma tashan Arewa 24 ga baki ɗaya. A daidai wannan gaba, a madadin wanda suka taimaka wurin kawo muku wannan shirin, da ita Fati sarkin girke-girke, da Naomi wanda ba za ta ci wannan abun ba saboda tana dieting. Muke ce muku sai mun sake haɗuwa a wani zango.
Masu kallo, sai an jima.
Na gaba.
Abba, ka gama cin naka baba.
How far now?
Ah no, Baba. Ai an gama. Yeah, go. No, we can't do this. I know we can't drag about it.
Ne, I
I know we can't drag. And if those people that are behind the scene want to show their face, let them come out in the camera. Oh, we can't hide it.
I swear. Ni da gangan ne wannan posing.
We can't. I know we can't hide it.
Siyasa ne. Shi sa na zo na turanci it will be easier for me to translate.
Na turancin kuma zai baka wani broader wani abu ne.
Okay.
Ta yaya harkokin siyasa suke shafar
Lafiyan ƙwaƙwalwa shikenan. Okay.